A ƙoƙarin da ake yi na hana yaduwar cutar coronavirus wadda aka fi sani da COVID-19, gwamnatoci tun daga ta tarayya da jihohi a Najeriya na ci gaba da bullo da sabbin hanyoyin kare kai daga kamuwa daga cutar a dukkanin al'umma. A jihar Katsina ma, gwamnan jihar Aminu Masari ya ba da doka ga hukumomi da ma'aikatun jihar na su tabbatar da ana amfani da hanyoyin kariyar ta yadda ba za a samu yaduwar cutar ba a faɗin jihar. Hukumar sufuri ta jihar KTSTA na daga cikin hukumomin da ake ganin cutar za ta fi yaɗuwa idan har aka samu mai ita, inda kuma ita ma ta fara amfani da hanyoyin kariyar kamar da shugaban hukumar Musa Rugoji ya bayyana.
Don kare lafiyar mutane inda muke loda motocinmu, shi yasa muka ba da abubuwa wa'anda hukuma jami'an lafiya suka ba da shawarwari a yi amfani da su, kamar abubuwan wanke hannu, abubuwan sawa a huska don kare shakan numfashi ko atishawa wani wanda ya yi ko tari.
Bayan hukumar ta KSTA, Rugoji ya bayyana cewar dokar ta shafi sauran tashoshi da suka hada da NATO da NURTW da dukkan sauran tashoshin sufuri, inda kuma ya kara da cewa hukumar ta rage yawan fasinjojin da ake ɗauka a cikin motocin.
Kaga motocinmu da muna ɗauka mutum 18, amma yanzu duwar za ta tafiya nesa mun rage zuwa mutum 14 saboda ya zama akwai distance tsakani don ƙara kare lafiyar al'umma.
Haka zalika, babban manajan ya kuma yi kira ga dukkanin fasinjojin da su karɓi wannan sabuwar doka domin kare kawunansu da sauran al'umma daga kamuwa da wannan cuta ta COVID-19. Salim Ashir Mahuta, Jakadiya TV.